Na rashin da aka yi na yaji shi shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shekaran jiya. Na roƙon Allah ya cikanta, Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa ta huta, Allah ya ɗaya mata zuri'a da ta bari. Kuma ina sake ta'aziyya wa rashin da muka yi na Alhaji Yahaya Bajoga, mataimakin shugaban gudanarwa na ɗaya na jihar Gombe na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Haji Yahaya jarumin dattijo ke. Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya ɗaya zuri'arsa, Allah ya kyautata abin da ya bari. Sannan kuma da su ma zuwa na muka je muka yi ta'aziyya a nan makwabtan mu, akwai wata baiwar Allah da Allah ya karɓi rayuwar ta ita ma a jiya. Muna roƙon Allah ya cikanta, Allah ya yafe mata, Allah ya ɗayyaba zuri'a, Allah ya ba wa dangi haƙuri, Allah ya nawwara kabarin mu, kuma Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Malam ya ce, at-targhibu fi it'am as-sa'im. Wannan babi zai yi magana akan kwadaitarwa wajen ka ciyar da mai azumi. An Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من فطر صائما فكان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya kara masa yadda, ya ce daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: Man fattara sa'iman, wanda ya ciyar da mai azumi, ya shayar da mai azumi, ma'ana dai ya ba wa mai azumi abin buɗe baki. Idan kai wannan, kana lahu mislu ajrihi, kana da irin ladan azuminsa. Ghayra annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'un, ba fa tare da an tauye ladan mai azumin da komai ba. Idan yau aka kai azumi ɗaya, sai ka ba wa mai azumi abincin buɗe baki, to za a baka ladan kayan azumi biyu, da azuminka da azumin wanda ka bawa. Idan abincin da ka kawo na buɗe baki, abincin da mutum 10 suka ci ne, da azuminka ladan kayan azumi 11 kenan. Idan mutum 100 ka ciyar, azuminka guda 110. Idan gobe ma haka, in jibi ma haka, har Ramadan ya kare. Amma wannan kana jin alheri ƙarami ne? To akwai waɗanda aka ce yau za a kama azumi, sai ya je sau buhun wake, buhun gero, galan ɗin man gyaɗa, ya ce a ta yin ƙosai, a ta kunun zaƙi, a ta kunu ana kawa. In aka kawo kunun na, mutane nawa ke shan kunu? Kai ka san yawan su? Mutane nawa ke cin ƙosai? Ka san yawan su? To duk wanda ya je yi buɗe baki, an ba shi ladan wannan mutum, ba tare da an tauye wa shi wanda ya yi azumin ladan komai ba. Jama'a, akwai falala a wannan. Hadisin Tirmidhi ya ruwaito shi, hadisi na 807. An-Nasa'i ya ruwaito shi fil Kubra, hadisi na 3330. Ibn Majah, hadisi na 1746. Ibn Khuzaima, hadisi na 2064. Ibn Hibban, hadisi na 3420. Wa lafzu Ibn Khuzaima wa Nasa'i: man jahaza gaziyan. A wannan lafazin hadisin, duk wanda ya shirya mai fita yaƙi. Mutum zai fita yaƙi, bai da abun hawa, bai da kaza, bai da guzuri, kace ga doki, kace ga abun da zai bari a gida, kace ga makami. Wa man jahaza gaziyan, in ka ɗauka jihadi da ake yi yanzu, wa jahidhum bihi jihadan kabira, an ce manzon Allah ya yi jihadi mafi girma, shine jihadin wa'azi kenan. Dan bihi din bil Qur'ani ne. Ma'ana wani zai je wa'azi bai da sisi, sai ka biya mar kuɗin mota, ka ba shi abin da zai riƙe a hanya, ka ba shi abin da zai bar iyalansa, kai kuma kana ka riƙe kasuwa ko kana ofis ko ka tafi gona. Kaga ai madalla da zuwa gonarka ko madalla da zuwa ofis ɗinka, madalla da zuwa kasuwanka, shi kuma madalla da zuwa wurin wa'azinsa. Yanzu ka samu ladan, kana gida ka je wa'azi cikakken lada, shi ma kuma ya je wa'azi ya samu cikakken lada. Shine man jahaza gaziyan kenan. An gane ko? Da mutane sun gane wannan, da haka za a yi simina ne, za a yi wa'azi ne, za a yi menene, kai kana da ɗawainiya da yawa. Kuma dama Allah bai ɗora dukkan mu sai mun je mun yi abu ba. Akwai shi wanda shi kuma ya yarda zai je, shi kuma ba inda zai yi je. To kai Za ka iya zuwa, ba ka da daman zuwa, shi ba zai iya zuwa ba, yana da daman zuwa, sai ka biya masa ya je, ka je ya je. Don Allah jama'a, ba nasara ba. Amma yanzu wani abin yana ƙara baya, yana raguwa. Da kan haka ake yi. Da sai an zo mota guda, in wani ya kalle ta zai ce gaba ɗaya ya biya. Yanzu kuma fita ma tukunna, akwai cikin 500 baka bayar ba, sai an gama, an gama su kuɗi ciki, ko ba haka ake ba? Kaga abubuwa ne suka canza. To gashi yanzu kaga ga wa'azin ma yadda ya zama. Za ka wanda suka ribata lokaci sun ribata. Aw khalafahu fi ahlihi, ko kuma ya zauna a cikin iyalinsa. Mutum ya yadda ya tafi wa'azi, ya yadda ya tafi haji operation, ya yadda ya tafi jihadi, kai kuma kai ne makwabcinsa, kai ne menene, duk da wani gidansa kana kula. Gidansa ba ruwa, mata ne sai ƙananan yara, a kai gidansa ruwa, a kai masa abinci, ba da lafiya, a kai 'ya'yansa asibiti, su sun tafi. Yanzu aka tafi haji operation, an agaji wani, an ce je wannan aikin a bashi 300,000, wallahi ba zai ci ba. Zai ce wanda ya ba da kuɗin kawai shi ya zama sa a gida. Wani shi kuma in kaji abin da aka bashi, sai ya sa wani ma aljihunsa kuma wani ya cikita. Kaga ya horewa ne na Allah. To wanda ya fice bar gida, kai ka zama kalifansa a cikin gidan shi. Aw fattara sa'iman, a'a, aw jahaza hajan, mun tsallake. Aw jahaza hajan, ko kuma mutum ya biya wa mutum kujerar hajji. Allah ya baka dama a gwamnatance ne, dukiya Allah ya baka, menene, ko kujerar aka baka, kai ka tsufa tuko, ka je, ka je, ka je, ka je, ko yana abu ka ci, wani ga kujera, aw jahaza hajan, wani ga kujera, in ya je aikin haji ka je. Ka duba ba. Da haka masu kuɗi, ku tawa talakawa ko suna zuwa aikin haji kun je, gwamnatoci ku ba su su je kun je. Mun gane ko? Sai kuma au khalafahu fi ahli aw fattara sa'iman, ko ya ba wa mai azumi abincin buɗe baki. Abu nawa kenan? Ba abu huɗu ba? Kana lahu mislu ujurihim, yana da irin ladan su, min gairi an yanqusa min ujurihim shay, ba tare da an tauye musu komai ba. Shi wancan ladan sa, hajjinsa ta cika, wannan ma ta cika. Shi yasa kaga ai ya halatta ka biya wani je wa dan uwanka aikin haji ko ya maka kawai babanka. Amma ba wanda ake biya wa je wani aikin haji sai wanda ya taɓa yi. Sai ka taɓa yi. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wannan cewa labbaik Allahumma an Shubruma, ma'ana yana yin niyyar aikin haji wa Shubruma. Sai manzon Allah ya ce masa, wane ne Shubruma? Sai ya ce ai wani ne kaza kaza ya turo, aka turo masa aikin haji. Sai annabi ya ce kai din ka taɓa yin aikin haji? Ya ce a'a. Ya ce to ka fara yi wa kanka sai ka yi wa Shubruma. An gane jama'a? Duk girman baba da girman mama, sai ka fara yin aikin haji kafin ka biya musu, saboda shi arkanul Islam ne, rukunin musulunci. Man istata'an nan kai ne ka fara samun dama. Mutum ya ce ai ya biya wa babansa, ya biya wa mamansa, ya biya wa ogansa, yanzu babban yayansa ma zai yi masa. Kai bai ce shi bai je ba, bai birge Allah ba. Yana mutuwa ko wallahi Allah zai ɗauki wuyan shi dan bai sauke ba. Mun gane? Amma kaga adatan in mutum ya je zai kaga sai babansa, sai mamansa, sai yadikonsa, sai waye, sai waye, ko kuma sai matarsa, ko wasu haka suke ko. Kaga yadikon mutum ya kai ta Makka yana da muhimmanci. Inda ta ƙara yadda shi ɗanta ne, kuma da ɗanta ne. Amma ya mutum zo ya biya wa babansa, ya biya wa mamansa, ya biya wa matarsa, ya sake biya wa matarsa, bai biya yadikonsa ba. Ya kyauta da magana. Yadiko ai ba abun wasa ba ne. Da yawan mutane ba an haife su a gaban yadikon, ta musu kaza, ta musu kaza, ta musu kaza, ya wargaza mata kujeru, ya ɗauki kaza, ya daina duk abin da bai ba, kawai ba ita ta haife shi ba. An gane ko? A kyautata musu. Ko zanin sallah in ka zo za ka yi mamarka, iri ɗaya za ka yi da na yadikonka. Wata mama za ta sa ka a ɗaki, ita ta haife ka ne, ai ta mun kaza, ta mun kaza. Kai namiji ne, kai kana jin wa'azi, ka yi ƙoƙari ka nuna mata duk ba wannan ba ne. Su kai da duk matan babansa ne. In babanka yi farin ciki, ya yi addu'a, ke ma in ma faɗa take da ke ɗanki ya yi albarka, ranar sai ta daina wannan faɗa. Ka gane ko? Amma ka yi wa mamarka ko ba ka yi wa yadikonka ba, ko babanka bai da shi. Fi sabilillah, matsayin ka na namiji mai hankali, ina adalci a hankali ka, ina ka dosa? Wannan bai kamata ya fito da lokacin ba. Mu ɗauke su dukkan iyaye ne, za su iya samu, za su iya hana.
Mun gane wannan, jama'a? Dan haka malam ya ce targhibu sa'imi fi akli al-muftirina indahu. Ana faɗaitar da mai azumi shi kuma ya yi ƙoƙari, wato masu azumi su sha ruwa a wurinsa. Wato in ka samu dama, ana lokacin azumi ya zo, ka gayyaci mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, gwargwadon ƙarfinka, su yi buɗe baki a wurinka. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. An Ummi Umara al-Ansariya radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فقدمت إليه طعاما فقال: كلي. فقالت: إني صائمة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصائم تصلي عليه الملائكة إذا أكل عنده حتى يفرغوا، وربما قال حتى يشبعوا، وحتى يفقروا. Ummu Amara al-Ansariya ta ce lalle Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi dakhala alaiha, ya shiga gidanta. Manzo Allah baban kowa ne. Wa qaddamat ilayhi ta'aman, sai ta ce, ya manzo Allah, ga abinci. Fa qala: kuli, ya ce ke ki fara cin abinci. Fa qalat: inni sa'ima, ta ce ni ina azumi. Ma'ana akwai abin da aka koya mana nan: in ka zo ka kawo mutum abinci, mu al'adar mu yadda muka saba, in mutum ya bako sai ya ɗauko masa abincinsa sai ya kai masa, shi kuma sai ya je ya ci nashi. Kaga kuma ana so da ku zo ku ci abincin tare da bako. Wani kuma shi Bahaushe yakan ce in ya ga da kai ne to zai iya ci kaɗan, yasa aka yi masa shi kaɗai kawai ya ci. Mun gane? In ka zo bako ka baka abinci ka ci ko ba wani damuwa. Mun gane? Aya ne guda ta lissafa wa'anda duk za ka ci abinci a gidansu. Gidan wane, gidan wane, gidan wane, gidan wane, halal malak da sakin zuciya da sakin rai, in baka abinci ka narka kawai. Ana farko. A gane ko? Har da aboki a ciki, saboda muhimmancin abu. Kuma su wa'annan gidajen ya halatta an baka kace, ya halatta kace ya labarin girki. Sai da gaske, aya ne guda. An ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti, aka dinga lissafowa. Daidai ne ka ci abinci a gidan babanka, gidan mamarka, gidan yar uwarka, gidan dan uwanka, gidan ɗanka, gidan waye, gidan waye duka, ko abokinka ko yaron gidanka. Yaron shagon ka bi ta gidansa ka ce kai ku je ku ce a ba mai gidan baban ku ne a turo masa abinci, yunwa nake ji. Na san matarsa ta iya miyar kubewa, a saka mun dumame kari biyar. Ba komai. Ba komai a wannan. Abokinka ne ka je abu ya maka ya yi dama, in abokinka ne ƴaƴansa ma sun san ka. Wane ne wane, ku je ku ce maman ku ni ne abincin baban ku na a bani. In abokin nan na gaskiya ne, ce wane ne ya zo ya ce kai yunwa yake ji a bashi abincin ka, sai ya je a yi faɗa. Za a yi faɗa jama'a? Ba za a yi ba. Abokin gaskiya, abokin sai zo gidansa ya ce a bashi abincin sa ya ci, ba za a yi faɗa ba. Dan abinci bai kai ya haɗa abokai faɗa ba. Kai ƙarshe ma zai ga ashe na kai duk ya tsallake gidaje sai gidana, madalla. Jama'a, haka ne kuma haka? Na sha ba mu kisan wani ko? Yayansa ba, yanzu ka je gidan yayanka, Allah ya baka dama ka ci abinci. In ba za ka ce ni ba zan tafi ba, amma ina ga kuma kamar ina jin kanshi kanshi, a zubo abinci ma. Ya je gidan yayansa alaiha. Jama'a, ai wani wajen alaiha kan damu ba wani damuwa. Ko dole aka bashi nama ba wanda yake cewa mama yayan shi ce masa ga nama. Ya ce a'a, ka san ba gaskiya ba ne ko? Sai ke da shi yake. Ta tafi harkokinta a madafi da kicin da bashi da yaro ta ɗan ƙarami. Sai ya rena yaro, sai ya tashi ya leka ta windo. Ya tabbatar ba ta nan sai ya dawo. Ɗauki nama kai baki, sai yaro ya, "Mama, mama," ta ce, "Kai ne ne?" Ce, "Ya ɗau ɗaya." Ya ce in na sake magana zai dake ni. Ina ranar wannan? Tun wuri da ka ci nama malam, da ba ka huta ba. Yanzu kunyan ne, ai yanzu da aka ji kunya. To na haka muka samu ko kan kan ba. Allah ya gane ta. Sai ta ce ina azumi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inna as-sa'ima tusalli alaihi al-mala'ika. Yace lalle mai azumi mala'iku suna masa addu'a. Idza ukila indahu, in an yi buɗe baki a wurinsa ko kuma in mutane sun ci abinci a wurinsa yana da azumi a bakinsa shi. Mun fahimta? Kenan muna yi ɗaukar targhibu sa'im fi akalil muftirina indahu. Ma'ana shi yana azumi, waɗanda ba sa azumi su ci abinci a wurinsa. Mun bai ci abu? Idan yau kana azumi kai, wani kuma zo baya azumi ya ci abinci a gidanka, to mala'iku suna ƙara maka addu'a bayan kana azumi kuma kana samun addu'a har sai in sun gama cin abinci. Wani kuma kala wani lokacin ma cewa hatta yashba'u, sai sun koshi. Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito hadisi na 785. Wal lafzu lahu wa qala hadithun hasanun sahih. Wa Ibn Majah hadisi na 1748, Ibn Khuzaimah hadisi na 2138, Ibn Hibban hadisi na 3421. Wa fi riwayatin Tirmidhi as-sa'imu idha akala indahu al-mafatir sallat alayhi al-mala'ika. Mai azumi in waɗanda ba sa azumi suka ci abincin gidansa a ranar, to mala'iku sun dinga mar addu'a kenan. Jama'a, ko wani dattijo ne ya ce Allah ya saka mana alkhairi ma addu'a bukatun ki, me kake tunanin mala'iku? Dattijon na kai saka ce bai taɓa saba ma Allah ba, to mala'ika fa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Targhibu sa'imi min al-ghibati wal fuhsh wal kadhib. Ana tsoratar da mai azumi ya kiyaye raɗa, gulma, cin naman mutane, wal fuhsh da munanan maganganu, wal kadhib da shara da ƙarya. Duk in kana azumi kaga wa'annan abubuwan, ko baka azumi bai kamata mutum ya yi, balle kuma mutum yana azumi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man lam yada' qawla az-zur wal amal bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace man lam yada' qawla az-zur, duk wanda bai bar kiri ba ma'ana haka kawai ka shiryo zance ka je ka gaisa a gidan rediyo, a jarida, a Facebook, a talabijin, a ko'ina, a majalisa, a ina kasan wani haka kawai zai shiryo magana sai ya zo ya watsa. Wasu suka ce ƙaunar zuwa abin da ake magana ne mutum wani ya zo ya ce ai an yi kaza, an yi kaza, yana so ya kare kansa da karya, sai wani ya ce eh tabbas haka aka yi. Wal amala bihi, da aiki da shi, wani ya faɗi ƙaunar zuwa mutum ya kama aiki da shi, shi ne ɗorar da abin da yake ba haka ba. Yanzu wani haka ana rigima a kotu zai zo ce maka za ka je ka yi shaida, amma za ka ce kaza da kaza da kaza da kaza ga 10,000. Ko mutum sai je sai a gaban kotu a ce za ka ɗau alkawari ne ko za ka rantse, saboda 10,000 ya faɗa abubuwa kuma wanda yake karya ne. To ka shiga uku kenan. Na sha faɗa wani kotu ka zo ana rigiman gona sama da shekaru kusan sama da 40, ya ga wani ya zo zai yi shaida, ya gama magana aka ce shekarun Kano, ya ce 20 da wani abu. Alƙali ce sai ɗaure ka lokacin da wata in kai ne ɗan fara auren mamar, wata mamar ka ma za ka saba a yi ta, amma ka zo kai ne za ka ba da kes ɗin da ya faru sama da shekara 40, kai kuma kana shekara 20 da wani a ina aka yi abu aka gani. Kaga wani ne kawai shirya masa ya bashi kuɗi kawai zo zai yi shaida. Wannan hatsari ne. Idan mutum bai bar wannan abun ba yana azumi, fa laysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Ba ruwan Allah da barin cin abincinsa, ba ruwan Allah da barin shan abincinsa. In ya ga dama ya ci abinci, in ya ga dama ya sha ruwa. In mutum yana wannan yana azumi, in yayi azumi ba ruwan Allah da shi, in ya ƙi yin azumi ya hau kafara, in kuma bai yi azumi ba ya shiga uku. In yi azumi Allah ba ruwan shi da shi, ko ba a ce ya rama ba, kuma ka san wanda ya shiga danja. To da haka sai mutum ya kiyaye. Amma yanzu in ka shiga gidajen rediyo, musamman 'yan siyasa da masu da waɗanda suke turo su da waɗanda suke turo kansu, mutum in ya zo ya dinga wanke karya, shi kansa ya san karya yake. Mutum in ya zo ya dinga ɓata gaskiya, Shi kansa ya san ƙarya yake. Wallahi tallahi na ji abin takaici ɗazu da na buɗe Facebook na ga wani mai wa'azi ya faɗi wasu maganganu a kan mambari na ranar Juma'a, maganganu san kusan awa guda, yana rantsuwa yana isar da wannan. Ta ina aka shiga aka fito, sai gashi ya zo yana cewa duk maganganun da ya faɗa ba gaskiya ba ne, kuskure, kuma akan mambari. Fi sabilillahi, mutane ne suke so su koma. Mutum ya ɗau mambari wajen ka ɓata wani, ba ka da wajen huce haushin ka sai kan mambari. Kawai yanzu wani abu ya haɗa ka da wani, sai kenan za mu haɗu na juma'a akan mambari. Ka zo ka yi wa mutum duk abin da ka ga dama. Mai ka karantar da mutanen da suke cikin masallaci? Abun mamaki, mutanen ma da ke wasu gidadawa ne, su kuma abin da suke so su ji kenan. Fi sabilillahi, ka hawa mambari dan kun samu saɓani da wani, kawai kai aikinka har a gama, har a yi a ce ka riga mace sala, kawai ka dira akan wani ka wanke shi. Mambari na magana wakiltar manzon Allah. Wallahi malamai su bi hankali. Mambari ba wajen wuce haushi ba ne, wajen a karantar da mutane. Wani bai iya alwala ba, wani bai iya sallah ba, wani kaza. Ana magana ga maciya riba, ga macuta, ga halin da ake ciki a ƙasa na hakurtar da mutane, ga waye ga waye, ga tauhidi. Duk wannan a ce an yi part 1, part 2, part 3, har abubuwa a ta wasu abubuwa. Gaskiya wannan abu ko suke lafi. Allah ya sauke. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito, hadisi na 1903, Abu Dawud hadisi na 2362, Tirmidhi hadisi na 707, An-Nasa'i fil Kubra hadisi na 3246, Ibn Majah hadisi na 1689. Wa indahu man lam yada' qawl az-zur wal jahl wal amal bih. Duk wanda bai bar iri faɗi ba da aikin jahilci na shiririta, sara suka, waye da aiki da shi. Wannan kuma wa huwa min riwayatin Nasa'i. وعن ابي عبيده رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الصيام جنة ما لم يخرقها. Abu Ubaida, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa as-siyamu junnatun, azumi garkuwa ne. Ma'ana mun san garkuwa ko? Sai abin da ake amfani da shi da in ana yaki, sai a mutum an kawo masa yana sa yana tarewa shi ne. Ma lam yakrikha, matuƙar mutum bai kula ta ba, bai tsaga ta ba, bai fasa ta ba. Kun gane ko me yake nan bai fasa ba? Shine idan mutum bai yi abin da ya bata azumi ba. Ka san garkuwar in ta lalace aka yi duka ɗaya sai ta wargaje. Shi ne ranar abin da nake gaya mana cewa mu kiyaye sa ayyukanmu mai su kyau a cikin buhu mai yoyo. Ko wannan shi ne ma'ana asiyamu junnatu ma lam yakhriqa. Mutum ya yi ayyuka masu kyau amma ya zuba shi a cikin buhu mai yoyo, ba an samu matsala ba. Na faɗa ga mutum mahaddacin Qur'ani ne, kowa ya gan shi ya ga ustaz, amma babansa da mamansa suna Allah wa da shi. Ya gama ɗebo kaya ya zuba a buhu mai yoyo. Wata matar zumunci ne, sakin fiska ne, hadda karantarwa, amma kuma mijinta ba ta mar biyayya. Duk wannan abun ta zuba shi a cikin buhu mai yoyo. Wani mutum duk inda ake wa'azi yana nan ko ina, amma magulmaci, maƙaryaci ne, dan haɗa wuri ne. Ya zuba wannan wa'azin nasa kaf a buhu mai yoyo. Wani shi ne azumin nafila duk Litinin duk Alhamis, shi ne ƙiyamun laili, amma duk makwabtansa suna Allah wa da shi. Ya zuba abu mai yoyo shi ma. Mutum ka zo ku gaisa da shi, ka masa fara'a lafiya kalau, ya tafi ka kama zaginsa, ka kama gulman shi. Ka zuba abu mai yoyo. Ka ga mutum ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya je aikin haji, ga umara, amma da kuɗin sata ne. Ya zuba abu mai yoyo. Wani an ce a kawo gudunmawa fi sabilillahi, sai ya bayar kuma ya kawo muku gori, aikin banza su damu mutum. Ka bayar ka zuba abu mai yoyo. Mun gane ko? To wani ga ƙoƙarin aikin addini, Ga riya, ba ikhlasi, sai fankama, sai nuna kai, sai waye. Duk wannan in kai ka zuba buhu mai yoyo. Dan uwa musulmi, mu guji zuba ayyukan alherin mu a buhu mai yoyo. Allah ya kiyaye. Wannan hadisin Nasa'i ya rawaito, juz'i na 4, hadisi na 167, bi isnadin hasanin, wa Ibn Khuzaima, hadisi na 1892, wal Baihaqi fil Kubra, juz'i na 4, hadisi na 270, wa rawahu at-Tabarani fil Awsat min hadisi Abi Hurairah a cikin Majma'u Zawaid, juz'i na 3, hadisi na 171. Wa zada qila, sai aka ce wa manzon Allah, wa bima yakhriquha, da me mutum yake tsagawa ya lalata shi? Qala bi kadhibin aw ghibatin. Yana azumi yana shara da ƙarya, yana azumi yana cin naman mutane. Allah ya sauke. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: laysa as-siyamu min al-akli wash-shurbi, innama as-siyamu min al-lagwi war-rafathi, fa in sabaka ahadun aw jahila alayka faqul inni sa'im, inni sa'im. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: laysa siyamu min al-akli wash-shurbi. Azumi ba ba kamewa daga barin ci da sha kawai ba ne. Da yawa ba wani aka ɗauka azumi ba, baya ci, baya sha, baya mu'amala da iyali, kace ai yana azumi ko? Manzon Allah ya ce ba shi kare ba ne ba. Haƙiƙanin azumi ma, innama siyamu min al-lagwi war-rafath. Abinda ake ce ma azumi shine kamewa daga munanan maganganu, ƙarya, gulma, haɗa wuri, gulma. Kaga mutum suna azumi amma majalisar su duk wanda ya wuce sai sun yi gulmansa. Kun farar da azumin ana azumi ya jima da shiga jarka mai yoyo, ba ba ba? In ka cika jarka dam, ga misali, ka duba da girman dam, in ya cika da ruwa, wani zo ya samu waje ya ƙula shi, in Allah ya ba shi awa 24 ruwa ya kame. Wallahi wasu ayyukan suna da haka yake. Wasu kuma shi ne ma'anan wancan hadisi, ka ji ranar tashin alkiyama, wani abu kayan mai kyau. A tattuna man muflis, al-muflis fina man la dirhama lahu wala mata'a. Inna al-muflisa min ummati man ya'ti yawm al-qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, wa ya'ti qad shatama hadha, qadhafa hadha, safaka dama hadha, akala mala hadha, waye waye waye, a dinga ɗaukan ayyukansu ana jibga masa na zunubi, su kuma lada nashi a ɗauka a wasu. Haka matsala ta faru. To azumi shine kamewa daga maganganu, warrafa, watan da harka na iyali, ma'ana abin da zai kawai bata mutum azumi tsakaninsa da iyali shine arrafas. Faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Arrafasu wasu na cewa shine aljima'u, wasu ce a'a, dai duk abin da zai iya na mutum zai bata masa azumi. Saboda ai wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana azumi zai sumbanci matarsa? Ya ce a'a. Wani kuma ya zo ya ce ya mutum zai sumbanci matarsa? Annabi ya ce ya Rasulullah, ya aka yi wancan wannan haka? Ya ce wannan dattijo ne tuko, ba matsalar komai, amma wannan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu wa anhu ko okay, abun karasa hadisi ne. Fa in sabaka ahadun, idan wani ya kutuntube ka, wani ya zage ka kenan, kana azumi ka wani ya tare ka ya zazzage ka, wani ma ba ta ka san yanzu haka ne ko mutum sai ku taho ka mutanen mana kai gaggawa ko shi daga wani ya gifta mutum dan kaza kaza, za ka zagi limamin anguwan wata don za ka zagi abokin babanka, wata na ka tuntumi sirikinka, kaga kai da zuwa gidan sai bayan shekara 5. Yi duk wanda yake da saurin zagi, an san mai saurin zagin da yana kwance baban sai zo ya tashe shi, tashi zan wallahi dai dinga auno zagi yana ana baba ya ce to ubanka ne, ya ce kwai kawai rufa abu ne wata kwana dole da za su haɗu. Ka gane ya yi daidai da wani muna makaranta, Allah saurayi, na san saurayi yana da budurwa. Lokacin waya bata abu na abu sai ɗaɗɗe ne mutane suke da waya. Da sai ya rubuta wasiƙa wajen babansa cewa a turo masa kanzo, karago, waye, irin dai abin da ɗan makaranta ke buƙata.
Da ya wasiƙa kuma ya rubuta kalaman soyayya zuwa wajen budurwarsa, sai ya ba wa. Ya ba shi, shi kuma da ya zo sai aka samu mistake. Wallahi ma da wasiƙar budurwar da sai ba baba. Ta baban ku je kan baba ya karanta wasiƙa ka, sai ya juya bayan wasiƙar, sai wai abu ya kama faɗa, sai ce, "Dan ubanka, nan ba gidan su Zara ba ne." Ya abu da gaya maka, sai ya sake sawa cikin. Ita kuma waccan ka san ba a son yawa, ta duba ta ga ana neman kanzo da ƙarago ba ya ba ba. To shi wannan ya dawo, ya dawo shi wanda aka tura. Ha, ni ina zaune a cikin ɗaki sai na je, "A'udhu billah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani me ya faru?" "A'udhu billah, me ya faru?" Yace ya kai ce, "Me ya faru?" Yace, "Wallahi wasiƙar Zara wai ga baban." Na ce, "To sai ka saurari semester ta kare ko ba ka gida." Na ce, "Kai za ka ga sauran karewar semester yau ko dole ne dawo." To ka gani duka an samu matsaloli guda biyu. Allah ya sauke. To idan wani ya zage ka kana azumi, zai kifta ma ya ma abun nan. Aw jahila alayka, ko ma aikin jahilci, ya ma batanci, zai faɗi maganganu. Fa qul inni sa'im, inni sa'im. Ka ce, "Malam, ka gani nan, ka ci gaba da haukar ka, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne." Mai azumi ba ya rikici. Amma kaga mutane suna azumi har ga su station, wani ya fasa wani baki, to ina azumin nasu yake? Ana kututume, ana zage-zage, ana menene, kuma ana azumi. A wannan ba daidai ba ne. Wannan hadisin Ibn Khuzaimah ya rawaito, hadisi na 1996, Ibn Hibbana hadisi na 3470, Hakim juz'i na 1 hadisi na 430 da kuma zuwa 431. Wa qala sahihun ala shart Muslim. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Har yanzu dai daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, rubba sa'imin, da yawa mai azumi, laysa lahu min siyamihi illa al-ju', da ladan azumi sai dai ya sha yunwa. Wa rubba qa'imin, da yawa mai tsayuwar dare ta nafilfili, laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar, bai da ladan komai, ya horar da idon sa ya hana shi bacci. Me yasa? Yana azumi ya bata azumi, ya kwana nafila, ya zo ya ce, "Ni ai kwana nake sallah." Yana cikin gidi a ofis, "Wani ya yau lafiya ko?" Ce, "Wallahi jiya na aida na fara sallah tun 12 ma da sai da aka kira asuba." Shi ke nan idon ka ya kun gane ko ya aikin alheri ake, sai dai in kana aikin alheri a ɓoye wani ya ganka, in kai murna kiliya. Dan kana aikin alheri ka wani ya ganka ka ji daɗi, alhamdulillah, ka ji daɗi ya Allah da bai gani aikin banza nake ba. Mun gane ko? Wannan hadisin Ibn Majah ya rawaito, hadisi na 1609, wal lafzu lahu wan Nasa'i fil Kubra, hadisi na 3333, Ibn Khuzaimah hadisi na 1997, Hakim juz'in sa na 1 hadisi na 431, wa qala sahihun ala shart al-Bukhari, wa lafzuhuma rubba sa'imin hadduhu min siyamihi al-ju' wal 'atash. Da yawa mai azumi iya rabonsa na azumi ya sha yunwa, ya sha kishirwa. Wa rubba qa'imin hazzuhu min qiyamihi as-sahar, shi kenan shi kuma ya hora idan sai ya hana shi bacci. Allah ya tsare. Ma'ana ana so a nuna mana yin abu da ikhlasi. At-targhibu fi sadaqati al-fitr wa bayanu ta'kidiha. Akwai kwadaitarwa wajen yin zakkan fitr kai. Ana cewa zakatul fitri, ana cewa sadaqatu Ramadan ko zakatu Ramadan ko zakatul ru'us ko zakatul abdan, duka ana gaya mata. Da kuma bayani akan cewa wana girman, wana ƙarfafa bayani akan muhimmancin zakatul fitr. Da yawa sukan yi wasa da zakatul fitr, kuma wajiba ce, babu abun wasa a ciki.
In Allah ya hore mutum yana dama, dole sai wannan zakatul fitr. A mazhaban Malikiya, wala tasqutu bi mudhi zamaniha. Zamani in ta wuce, ko yau ne baka yi ba, sai ka yi ko a yau. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. عبد الله بن عباس، Allah ya kara masa yadda, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya farlanta sadaqatul fitri, zakkan fidda kai, sadakan fidda kai, tuhratun lis-sa'imi wa tuhratan lis-sa'imi, tsarki ne ga mai azumi, min al-lagwi wa rafath, daga wasanni da yasassu maganganu da yake, wa tu'matan lil masakin, kuma abincin talakawa ne, ma'ana ita ba wanda ake bawa sai miskini. Kun gane ko? Ka san a ƙasata ta Hausa wata al'ada ta dangi da ‘yan uwa da abokan arziki. Idan Ramadan ya shigo, ya ta tara buhunan shinkafa, galan ɗin man gyaɗa waye, sai a ta ɗauka a manya-manyan Hilux ana kaiwa gidaje masu gate, manya-manyan gidaje. Ko? Ga wani kuma yau shige ma suka yi da shi da matarsa, shi kuma manta shi. Idan laiha ta zo, sai a dinga ɗaukan manya-manyan raguna masu kama da shanu a bayan Hilux. Ina ake kaiwa? Wanda zai iya sayan gomansu. Su kuma ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Su kuma shiru, ko ba haka ake ba jama'a? In kaza ne, in kaza ne, in kaza ne, wanda sai ta koma haka al'ada take. Alhalin ita sadaka akwai wajen da wani in kai wasa wata sadaka ka yi ta, to kawai ka yi asarar kuɗin ka ne. Amma wata sadaka in kai, daga nan Allah sai ya gafarta ma. Wani gida in ka sa musu farin ciki, to kai ma ka gamu da farin ciki daga duniya har gidan aljanna. Domin duk wanda ya yi wa mumini bakin ciki min kurabi duniya, farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Sai Allah ya yaye masa. Yanzu wannan matsatsin da ake ciki, waɗanda suke ba su cin abinci sau uku a gidajensu da iyalinsu, kana jin haka suke so?
Ina.
Fi sabilillahi, yanzu ka ɗauki buhun masara ka dubi makwabcin kan nan, Allah ya hore ma ka bashi, sai ya kasa ma addu'a? Sai ya yi ɗansa, sai ya yi wani ma wanda ya ji bai samu ma sai ya yi. Kun gane wannan jama'a? Wallahi da ana yin wannan. Amma abun takaicin, abun damuwa shine masu kuɗi da yawa wasu, wani yana ga hikimarsa ne, dabararsa ce ta bashi arziki. Isa yanzu zai ce ba shinkafa ta zo, ina sauƙi za ta yi, yanzu mu za mu siye ta. Kai kan daman komin sauƙin ta kuɗin kwanuka ne da kai. Ba ka isa ka sayi buhu ba. To shi kuma zai iya sayan buhu 1000 ya ajiye ta shekara bai kalle ta ba. Masara kai baka sai ka sayi buhu ba. Garin ma aka zo aka kakkasa maka, sai ka dubi wanda ya fi kowanne araha, wanda aka gauraya shi rabi dusa, rabi masara, rabi waye, duk shi za ka saya saboda iya wannan. Ka ji mutum ya zo yana cewa a bashi gari ɗaya da gwangwami biyu, duk wannan ba kawai damuwa ba ne? Ka ji ana cewa a ba da gwangwami kaza da rabin kwano, duk wannan damuwa ne kawai.
Ƙwarai da gaske.
Ba haka aka so ba ne. Wani sai ya buhu 10,000 ya jirgi. Buhu 10,000, mutum nawa ne za su ci? Wallahi tallahi, tsintsiya, ya ga tsintsiya ko? Da za a nemi tsintsiya a rasa kwata-kwata, ba tsintsiya a ko'ina, sai wani shi kaɗai ne duk ya siye su je tara a sito.
To in ya fito da tsintsiya ya ce guda ɗaya 500 za a saya. Ko ba ka bane? Saboda ba ta. To masara akwai ranar da za a kula da cinta ne?
Babu. Sai dai mun je aljanna.
To fi sabilillahi, me yasa ba za su haƙura su ji da tirelolinsu da kamfanoninsu da waye ɗinsu su bar mu da masarar mu ba? Sai a ce ita ma a je a saye ta. Yanzu ba ta faru ba, ba kowa mutumin kawai ya ji wahala ya kokkone, wani na tafiya da kan wani ganin sa baya abuna, wani ya canja kama, wani kaza, wani duk kayansa sun masa yawa, sai ya je ce da ya sake rage ya suke shi. To yanzu an za a kawo a sayar, to arha arha ku sai ya kawai ta kama tashi saboda ba ta dinga tashi kenan. To shi da shi bai da buƙata komai, sana tafiya, iyalin sa lafiya kalau, makarantar su komai. Ce ta tashi ta ce ka sayar, ce basu tukunna. Ka ce wannan yana da imani? Ba imani a wannan haka.
Ƙwarai da gaske.
To a yi haka shinkafa, a yi haka masara, ina talaka zai saka shi? Kuma wallahi wallahi ina rantse muku da Allah, tallafi ba zai taɓa iya riƙe mutane ba. Ba abin da tallafi zai yi mutane. Tallafin abinci, waye za ka iya wadatar da shi? Zai akwai ranar da zai ce yau na haƙura da cin abinci ne na gaji ne?
Babu.
Ba zai wadatar ba. Amma a yi yanda kowa zai iya nema ba da wahala ba, ko masu wahalar su ‘yan kaɗan ne, in da yawa suna samun cikin sauƙi, za a yi ƙoƙari. Yardar Allah. Kuma ba inda ya fi sauƙi a hanyar nan kamar damuwar fetur ɗin nan a dawo mana da kayan. Ba hanya mafi sauƙi da za a fahimta kuma a gane sama da wannan, in dai gaskiya ne. Ma wallahi tallahi in za a ba da biliyan 10 duk wata, duk wata ana ba da biliyan 10 ko ana na cewa bayan da za a wadatar da mutane. Amma mutum ya fita ne ko dagonsa nairarsa 1,000 zai iya sayan masaransa, garinsa kwano biyu a ciki, ya sayi shinkafa, ya samu na itace, ya samu na manja, ya samu na magi. A dubunsa ɗaya ya samu 1,300 ko 1,500. Gobe yana da canjin da zai ce ga na rana, kafin in dawo zan haɓa caɓa. Wallahi wannan ita ce hanya mai kullewa. Tallafi haɓa ba dai a abinci ba. Wannan shi ne gaskiyar magana. Allah Ubangiji ya sa ku su gane wannan magana. Ba wanda zai ɗan mutum sai Allah. Mun gane ku? Yawwa, talaka yana son ya yi aiki noma kawai, in dai zai shiga motar nan ya je da sauƙi, ya samu taki a araha, ba shi ke ba. Shi talaka ba gamsar da shi da wuri, in dai taki ya zama sauƙi, taki ya zama kamar slippers ta ko'ina cikin sauƙi. In mutum bai noma ba a ce kawai wannan bai ga dama ba ne, shi ma yadda bai ga dama ba ne. Ka kaddara masu ma noman da za su yi, kowa ya kaddara ya yi iya nashi ma, buhu nawa da zai ci a shekara? Zan yi hantsi ɗaya kawai misali, sai ya samu abincin shekara har da motsi misali. Wani ma ya yi taki, in dai taki ne to mai sauƙi ne. To gwamnati taki ya zo da mata ido ne jama'a? Ke da kike da fetur, yaushe taki zai zo da miki ido? Su riƙe fetur su ba mu taki. A gane ko? Tallafi kuma a dawo da shi, domin dama 'yan ƙasa su ne suke da buƙata, kuma an ce dan su ne. Tunda an ce mana wasu suna sacewa, muka ce mun yadda suna sata. To suna sata ko? Ce to a cire dan kansu sata. Da aka cire muka ce wai wai wai, ashe kuma da muna moransa. Ka ce a dawo, mun yafe musu, a dawo kowa kowa su samu mu samu. Eh, su samu mu samu, ba shi ke da ba. Ba ko su da wannan ba. In an je lahira ina ruwanka da su? Samu ka samu kawai. Wannan shi ne hanya mafi sauƙi. Na sha faɗa, duk gwamnatocin nan da suke kai da tallafi su ma suke rayuwa, su ma tallafi ne. Yau ka zama shugaban ƙasa, ka zama gwamna, ka zama waye ne, man motar ka aljihunka ne, allowances waye waye. Gwamnan Nasarawa mun je musabaka, ya ce shi ɗaya bai ba shi tsoro ba sai da ya hau kujerar gwamna.
Ya ce wallahi ya rantse da Allah, in yi motsi na a ce kuɗin ka ne, in yi motsi ya ce wallahi tallahi duk wanda ya riƙe gwamna a Najeriya ko bai ɗauki komi ba, ya ce ba sa bayar da talauci har abada. Wannan ne ba tallafi ba ne? To ya za a yi babba ya yadda a masa tallafi ya ce a cire wa yaro? Fi sabilillahi jama'a. Yanzu mu fa a gidanmu, duk gidajenmu nan in aka kawo abinci, yaran ka biyar da matarka da kai, sai aka ce wannan abincin iya waɗanda za su iya ci ko ba su ƙoshi duka ba mutum biyar ne. Wannan tallafin za ku sa wa 'ya'yanku nan ko ku haƙura. Ko ba haka ba ne? Saboda ku manya, ashe babba shi ya kamata ya haƙura da tallafi a sa wa yaro.
Gaskiya.
Kun gane ko? Dukkan mu nan ba an tallafa mana ba, ba mai tafiya ba. Ba mai tafiya. Wuta da muke samu, wani hasken rana tallafi ne daga Allah. Numfashi kawai yau in aka ji za a saba oxygen, kowace rana nawa ake biya? Je ka tambayi yan asibiti, ba za ka gane kana samun tallafi daga Allah na iskar da kake shaƙa ba sai an gaya maka duk awa guda kuɗin da ake kashewa, kuma kana kan hatsari ko mutuwa ko rayuwa. Ma yanzu ga tunan Allah ya maka tallafi. Jama'a, a ji tausayi, Allah ya tausaya. A ji tausayi, Allah ya tausaya. Daga yara suna yawo da tafasa, an ɗauko ta a kayi ko da tsafta ko ba tsafta. Wallahi wani ya ce garinsu su kawai zuwa suke su shiga kawai jeji, duk ko ba zaɓe ake ba, kowane irin ganye ɗebowa ake, kowane ganye ɗebowa ake. Daidai wani an dafa kawai in ba zai ciwu ba a fashi. Wallahi sai an gwada, wani in aka gwada aka ga ya ɗan ciwu bai ɓata ciki ba, ba na shiga damuwa ba, to gobe sai a ce ku ɗebo iri shi. In kuma aka taɓa ya ƙi ciwuwa sai a haƙura, amma an dafa shi. Wallahi wasu wuraren haka suke. Ya jama'a, aljanna fa, wallahi in ka shiga aljanna ka ci, ba za ka sha ruwa ba, ba za ka ci abinci ba, za ka mutu ba, abin da zai same ka. Amma sai da Allah ya ce wa ‘yan aljanna, "Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya." Allah ya ce ku ci ku sha. Wallahi in ka ci a gidan aljanna ba za ka mutu ba, za ka ji ba, ba wanda zai same ka. In ka sha lafiya kalau, amma sai da Allah ya ce ku ci ku sha, ku ji daɗi. Ba abinci na rayuwa. Don Allah, wanda ce kamar yadda talaka ya fito ya zaɓe su, su ji tausayinsa, su ji tsoron Allah, su ji tausayinsa. Abinda mutane suke yi, dama ita demokaradiyya kan ba an ce wai for the people, to the people, and waye waye ba suke faɗa ba ne kan? To in dai haka ne duk ba ta kare akan people, wasu waye people ne kan awakin da suke ciki ne ko mu? To mu mun ce muna so a dawo mana da abun mu. Dama arzikin mu ne, kace a taimake mu a dawo mana da kayan mu. Malam, wannan zan na kula maka da shi. Kawai na ga na fi ka ƙarfi, kar a zo a ƙwace. Ce to yanzu wannan raken sanda ce. To ni yawanci ai wani yana ɗan zuwa yana ɗan gutsura. A hana shi gutsura. Aka hana shi gutsura sai ka ce ni ma ba gutsura ba. In ce a'a, ya kamo daga tsolon kamo ta ƙasa ma. Wallahi wanda yana gutsura yana gutsura. Ko ba ka ba jama'a? To amma shi bai gutsura ba, kai ma ba gutsura ba, ko to me ake kuma? Don Allah a tausaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allahumma man wuliya fi amri ummati fa shaqqa alaihim fashquq alaihi." Ya Allah, duk wanda aka ba shugabancin al'umma na ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Ya Allah, duk wanda aka ba shugabancin al'umma na ya tausasa, Allah ka tausasa. A yi koyi da Alhaji Musa Yar'Adua. Ya ce shi ba zai cire ba. Ya ce abun ya yi sama, ya ce ya ƙara ƙasa. Ba a ji daɗi ba, ba ga alfanu ba. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Duk wanda ya sai mun zama masa wannan addu'a mu ba. In dai ya ƙasa, ya ƙara ƙasa, ya ƙara ƙasa, wallahi ba mun riƙa masa addu'a ke. Na roƙon Allah shi ne da shugabannin mu, Allah ya ɗora su akan daidai. Lokaci ne kenan. To bari mu fara hadisi sai mu tsaya ko. Da haka faman Addaha qabla salati, duk wanda ya ba da zakatul fitr kafin a tafi sallar idi, fa hiya zakatun maqbula, zakati karɓaɓɓiya. Wa man addaha ba'da salati, wanda ya ba da ita bayan sallah, fa hiya sadaqatu min sadaqa, ita kuma sadaka ce daga sadakoki. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito, hadisi na 1609, Ibn Majah hadisi na 1827, Hakim hadisi na 409 juz'i na 1, wa qala sahihun ala shart al-Bukhari. Za mu tsaya wannan? To za mu matsaya a nan, in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa mu ci gaba. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, dangane da falalan ciyar da mai azumi, na ce abin ya shafi ko da mutum azumin nafila yake yi?
Sosai.
Sannan kuma misali yadda mutum yake providing wa iyalinsa.
Menene providing?
Kusan kullum kenan sai ya samu wannan ladan.
Menene providing kuma?
Ma'ana misali, lokacin shan ruwa shi yake kawo mata misali a
Ok, shi ne to kawo abu, shi ne providing. Eh, duk yana ciki. Eh, lalle haka. Ya bana musulmai da ake nufi da providing, ka mun riƙe. Na.
Haka malam, har yanzu akan mai azumi ne. Ciyar da shi an ce yana da falala sosai. Kuma ka kirawo shi ku zo ku ci a gida.
Kwarai da gaske.
Yana da kyau, ya kuma in ka ɗauka ka kai musu masu azumi?
Daidai, duk ɗaya. Kwarai da gaske, ba ku duk ɗaya. Wannan ya ƙara haska mana ne gaskiya. Yau ba kuma dole in ka kira mutum ba, ko kana za ka ɗauka kuma ka kai mishi. In kana ma ka ce zo ya karɓa ma. Duk ɗaya. Ma'ana dai kawai ka ciyar da shi shine kawai ƙarshen takurin ko abin da ake so. Allah ya kare mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Karwakallah.
Na'am.
Kuma da ake so mutum ya ɓoye aikin alkhairi, kuma da kai bayani kan cewa idan mutum ya tare shi da faɗa yana azumi, sai ai azumi nake, to wannan bai zama to kaman ya ɗan bayyana abin da yake ciki ba?
Eh, misali in a Ramadan ne ba damuwa.
Kamar na fi azumi.
Ya, amma in na nafila ne kawai zai kauce ki faɗa kawai, shi abu ne. Lalle, amma kaga Ramadan ba wani damuwa. Yanzu ka fito ka ce mutane zan tafi sallar isha ne. Ba wani iskali wannan. Eh, gashi wannan kuɗin zakka na baka. Ba ko a gidan rediyo mutum zai ce ya raba zakkansa, ya ba da kaza da kaza, kamar da zaka ana tafsirai, wani ya kawo zakka, ba komai. Ba wajibi ne wannan. Amma wani abin da kake so ka yi na fasilar sadaka ne, to ana so wannan kuma ka ɓoye shi. Yanzu ba gashi sai mun fito fili ba, kowa an gan shi yau ya wani mun ganka a sallah ba. Amma yanzu wa yake zuwa nan ya tashi ya ce mana, jama'a kun gan nan jiya na yi nafila raka'a kaza? Ba wanda yake da ya faɗa. Amma kaga sallar isha da mene duka tana fili muke. Yawwa. Na, shikenan.
Akwai neman addu'a, akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda jiya an samu jarabawa, iyalinsa tana asibiti, ya kai musu abinci misalin ƙarfe 7, ya ajiye mashin aka sace ta. Ana neman addu'a.
Na ji an ce Malam Yakubu Dauda shi ma jiya ya ajiye mashin ɗinsa a ɗan cikin gida haka, ɗan zaure haka, kafin ya fito kawai zai samu wani ya tura ta ya tafi.
Yi abinci kawai.
Waɗannan muna roƙon Allah, Allah ya mana maganin waɗannan abubuwa, Allah ya mana waɗannan maganin waɗannan abubuwa. وصلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asirin duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana damuwa da alkhairi. Waɗanda aka sace musu mashin nan Allah ka tsananta rabo. Akwai shugaban majalisar malamai Malam Haruna, shi ma an ce an masa tiyata, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya yi masa. Mun ji gwamnatin jihar Gombe ta rurrufe gidajen badala, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ayyuka a ci gaba da zaƙulo irin ayyukan da ake munana, wannan zai taimaka wa gwamnati, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Su kuma duk masu waɗannan abubuwa Allah ya canja musu da sana'a mafi alheri. Su kuma duk waɗannan masu wannan rawar da tsiyace-tsiyacen matan cikin su Allah ya ba su mazajen kirki su yi aure. Mazan ma Allah ya mai da su mutanen kirki, wasu koma ladanai, wasu limamai, wasu alarammomi, wasu 'yan agaji. Ubangiji ta'ala ka taimake mu, ka ɗora mu akan hanyar daidai. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وآخر دعوانا الحمد لله.